Ma dai la'alla buƙata ne za ta biya. Saboda ai misali an yi wannan mafarkin, ai abu ne da ake so da zai yi. Wato akwai abin da za ku dinga mamaki, za ku ga kamar bai kamanta mu ba shi hankali ba, ko abin da da yawa kuke tsammani da yake ba ku san layin mafarki ba, gani kuke yi wani abu a kamar bai kamantu ma malon dan me yasa zai bata lokaci yana sauraron wasu zantuka. Wallahi abin da zai ba ku mamaki, a bara muna Masjidul Umma muna tafsiri. Bayan mun gama, sai a muna bayan mun gama karatu muna amsa tambayoyi, sai wata mata, wasu ku za su iya kiyaye mafarkin, la'alla ma wacce ta yi tambaya tana, wata mata ta kawo mana tambaya cewar ta yi mafarki ruwa yana bulbulowa a ɗakinta. Da ta yi mafarki ruwa yana bulbulowa a ɗakinta, ruwan yana ɗan tashi yana nashi ɗakin, yana nashi ɗakin. Nake tambaya ya cinye ɗakin duka? Aka ce da yana bulbulowa amma bai gama cinye ɗakin ba. A lokacin sai nake cewa ta ce wannan to a gaya mata ta yi addu'a, lallai wata masifa ne za ta zo mata, su yi iya bakin ƙoƙari su yi addu'a. Exactly a daidai lokacin akwai wata mata da ita ta zo take bani labari bayan afkuwar abu. Ta ce ita ma tana gurin da ake fassara mafarkin. Ta ce da take gurin sai ya zama a ita ma ashe ta yi mafarki irin wannan wanda aka tambaya ɗin. Ita kuma ta yi mafarki ga 'ya'yanta a cikin ɗaki mutum uku, tana tare da su, ruwa ya faso ɗakin yana ta bulbulowa ta ƙasa, tana ta ƙoƙarin ta tashi yaranta mutum ukun su fita, amma ta gagara gane fuskokinsu. Tana ta tashin su su fita, sun ƙi fita. Da ƙyar dai ta matsa ta tashe su suka fita. Da ta ji na ce masifa ce, ta ce da ta tafi gida duk sujjada sai ta roƙi Allah in masifar 'ya'yanta ne ko 'yan uwanta ne ko wani danginta, Allah ya kiyaye. Kusa abin da zai baku mamaki, wallahi da ta tafi ƙarewar watan azumi an shiga watan sallah, ɗanta direba ne yana tuƙi, yana cikin tafiya da mota, mota ta kama da wuta. Yadda ta ga a mafarkin a ɗakin ta mutum uku ne, to su ma a cikin motar mutum uku, da shi da safiyansa da yaron mota. Abinda zai ba ku mamaki, wayarsa ta ƙone a ciki, kayan sawarsa ya ƙone, duk abubuwansu ya ƙone. In dai abu ba a aljihunka yake ba, ka tashi fita ka fice da shi, already ya ƙone a cikin motar. Da ƙyar suka samu motar ta ɓangaren direban ta kama ɗan nata, da ƙyar suka samu suka fice daga cikin motar. Motar tana gudu tana ci da wuta, suka samu suka tsere suka fita daga cikin motar. Motar ta ƙone, ta yi motar ya ƙone, duka motar ta ƙone. Idan za ku yi misali, menene abin da wannan ɗakin yake ne? Ɗakin da ta ganta a ciki kan motar, wannan ruwan kuma shine wutar. Mun fahimta? Wannan mutum uku kuma da take ta tashin su, tashin nasu shine addu'ar da take yi, take sujjada ga Allah. Da ba ta yi addu'ar ba, wallahi ya'yan sai sun ƙone a mota. Mun fahimta? To addu'ar da ta dinga yi din shine tashin su, addu'ar ita ta fidda su daga cikin motar. Motar ta ƙone ba 'ya'ya. Mun fahimta? To mafi yawa mafarki saƙon Allah ne zuwa ga ɗan adam. Ko ka ƙara kiyaye kaza, ko kuma ana umartar ka da kaza, ko ana yaba maka akan halinka kaza. To don haka idan muna amsawa da yawa ɗin, yanzu misali mutum ya yi mafarki ya yi kaki ya tofar. Ku da yawa za ku ɗauki bashi da dalili, ba da ma'ana. To akwai dalili, wannan kai mafarkin kayi kaki ka tofar ɗin akwai abin da yake karantarwa. Amma da yawa ɗauka ake yi don ne malam zai tun a wancan lokacin muna can masallacin da yawa suna ta ba dan ma already mun dama karatu aka gan mu muna yi ba, wasu tsammani za su yi kamar wani duba-duba muke sannan mu zo mu gaya mutane. Amma ku yanzu da yake a gaban ku ne ake faɗa, ina ga a faɗa a faɗi fassarar already hankalinku zai ba ku cewa eh ba wani zama ake yi a wani duba-duba a ƙasa sannan a faɗa ba. Wannan shi ne. To lalle lalle mafarki saƙon Allah ne zuwa ga bawa mai muhimmanci. Allah ya taimake mu.